Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka, wato KKT Arab TV. A yau insha Allahu, kamar yadda aka saba, wannan channel ɗin muna kama muku manya-manyan sirrika da manya-manyan laƙunna a mujarrabai da ikon Allah da izinin Allah. To kamar yadda aka saba, a yau insha Allahu ta'ala mun zo da wani babban sirri wanda in har ka aikata wannan sirri, insha Allahu Allah sai ya mallaka maka gida da babban mota da manyan kuɗaɗe na halak malak. Wannan sirri baka da wani malami ko wani mutum da zai iya haramta maka wannan sirri. Babban sirri ne na halak malak, ka mallaki gida da mota da manyan kuɗaɗe kamar yadda muka yi magana na halak malak. Insha Allahu ta'ala wannan sirri ka buga shi kamar yadda za mu yi bayani, insha Allahu an wuce wurin da ikon Allah da izinin Allah. Kada ka ce ko mi kai ko ya kake ko baka da sana'a kawai ka buga wannan sirri. Kai dai ka saurari Allah, ka kammala kawai ka saurari ikon Allah. Ya ɗan uwa, yanda za ka yi in za ka aikata wannan sirri, za ka yi sallah nafila raka'a biyu da daddare idan za ka kwanta. Idan ka yi karanta Fatiha, sai ka karanta Alam na Sharaha. Duka cikin raka'o'in biyu, Fatiha da Alam na Sharaha, sai kai sallama. Sai kai istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100. Bayan ka kammala sai ka karanta Iza waqa'atil waqi'a a aya ɗaya. Za ka karanta aya ɗaya, sai ka karanta, sai ka yi istighfari 1000, sannan sai ka karanta waɗannan ayoyi ƙafa bakwai. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ƙafa bakwai za ka karanta, sai ka yi addu'a da wannan niyya ta Allah ya mallaka maka a gida da babban mota da manyan kuɗaɗe. Ƙafa bakwai, sai kai addu'a kawai ka kwanta ka ci gaba da bacci. Goben Allah ya kai mu sai ka je ayar gaba bayan ka yi nafila, ka yi nafila kamar yadda ka yi, ka karanta Fatiha da Alam na Sharaha, sai ka karanta ayar gaba, ka karanta wato iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Haka za ka yi karanta ta har sai ka kai kullum za ka karanta aya ɗaya ne a istighfari 1000, sai waɗannan ayoyi ƙafa bakwai har sai ka kai ƙarshen sure. A kullum za ka karanta aya ɗaya, sannan ka karanta istighfari 1000, wannan aya ƙafa bakwai, ka yi addu'a da wannan niyyar ta mallaka a ainihin a gida da mota da manyan kuɗaɗe na halal. Insha Allahu ta'ala kana kammalawa, kana kammala aikinka, kana kammala aikinka ta inda baka zato baka tsammani, sai Allah ya mallaka maka wato ainihi wannan gida da wannan mota da manyan kuɗaɗen da kake roƙo da ikon Allah da izinin Allah. Amma dai ba a so ka fara ka bari, ka tabbatar da in ka fara ba za ka bari ba sai ka kammala ayar complete, ka gama karanta surar baki ɗayanta. Kullum aya ɗaya ce za ka karanta, kullum aya ɗaya, sai istighfari 1000, wannan ayoyi ƙafa bakwai, ka yi addu'a ka kwanta bacci kullum. Amma sai za ka kwanta bacci ake wannan aikin. Insha Allahu ta'ala za ka sha mamaki, za ka sha mamaki wallahi tallahi. Ka kammala da ikon Allah da izinin Allah sai ya mallaka maka waɗannan abubuwa da ka roƙa da kake roƙo a kullum duk lokacin da kai wannan aiki da ikon Allah da izinin Allah. Mu jaraba ‘yan uwa, a jaraba, a jaraba, sai ana jarabawa sannan ake ganewa. Muna ba da sannan za ku tabbatar da muna kama ku sirrika masu kyau masu ƙarfi. Sannan a yi sharing, a yi liking, a yi sharing domin bidiyon ta je ma sauran 'yan uwa su ma su samu su amfana. Allah ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana mu asara addini. Allah ya kare mu daga dukkanin sharrin mutum da aljan da na ƙarfe.
Allah ya tabbatar mana da sutura da'iman bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.